Malamai suka ce duk wanda ya bar ubansa yana aikin wahala bai sa masa hannu ba, ya saba iyaye. Malamanmu suka ce duk wanda ya ga ubansa da itace ko da ciyawa ko da kaya, bai je ya tari ubansa ya karɓa ba, yana kallonsa. Babanka yana tura keke niki-niki da itace, ko babanka ya ɗauko kayan cefane, kana zaune kana kallo. Ɗan zamani kenan. Wallahi yana kallon ubansa ya ɗauko niki-niki leda kayan cefane yana danna waya, ba zai tashi ya karɓa ba. Kamata ya in ka zo sai ka zo gabansa ka ajiye, ka zabga masa mari, ka ce ɗauki ka shiga da shi gida. Ya gane karatun ai. ‘Ya'yan zamani kenan. A kawo musu ba za su taimaka ba, a dafa su zargi, sannan kuma in sun samu wadata su manta da iyayensu. Kar wata ta bari tana wahala a gida, musamman 'yan matan wannan zamani. Ki sa ta ta yi aiki sosai. A gidana haka na ce wa iyalina, na ce kin ga duk wata yarinyar mace da ta taso a gidan nan, in rinka ganin ta a kicin. Lalle lalle doka ce wannan na kafa. Kar kuma in kuskure in zo in ga wata yarinya tana kwance, uwarta tana wahala, ita tana kwance. Doka ne a gidana, ba zan bari ba. Kuna tare, sai dai in shirin makaranta zaki, amma ki zo kina kwance kina budurwa, uwarki tana wahala, ta mun ta miki, wallahi baki isa ba. Wani wankin yaro, wani wanke fashi da famfas ɗin yaro, na ce ɗora mata ta je ta fara yi tun yanzu. In bata mana waye za ta je ta yi wani ƙato. Goge-gogen falo, kujeru, ko da 'yan aiki a gida tare da su ake yi. Wani zai ce min bana son 'ya'yana ne, tarbiya ne nake musu. To wanda ta koya aka koya mata, in ta je gidan mijinta ba za ta ƙi yi ba. Sannan kuma an koya mata tausayin uwa. Amma za ki zo ki tarar da uwa da yara 'yan mata, budurwar yarinya, wai uwarta malaria ta kwantar da ita, wai mai gida ya zo wai ya kwana da yunwa. Me ya faru? Wai hajiya malaria take yi, ba ta da lafiya. To ina yarta budurwa tana kwance, mai gida ya zo ya kwana da yunwa. 'Yan mata da yawa gandan gandan ga sunan, sai riƙe manyan wayoyi na iska na banza, amma ba su yi abinci ba. Malamai suka ce duk wanda ya bar ubansa yana aikin wahala bai sa masa hannu ba, ya saba iyaye. Malamanmu suka ce duk wanda ya ga ubansa da itace ko da ciyawa ko da kaya, bai je ya tari ubansa ya karɓa ba, yana kallonsa. Babanka yana tura keke niki-niki da itace, ko babanka ya ɗauko kayan cefane, kana zaune kana kallo. Ɗan zamani kenan. Wallahi yana kallon ubansa ya ɗauko niki-niki leda kayan cefane yana danna waya, ba zai tashi ya karɓa ba. Kamata ya in ka zo sai ka zo gabansa ka ajiye, ka zabga masa mari, ka ce ɗauki ka shiga da shi gida. Ya gane karatun ai. ‘Ya'yan zamani kenan. A kawo musu ba za su taimaka ba, a dafa su zargi, sannan kuma in sun samu wadata su manta da iyayensu. Kar wata ta bari tana wahala a gida, musamman 'yan matan wannan zamani. Ki sa ta ta yi aiki sosai. A gidana haka na ce wa iyalina, na ce kin ga duk wata yarinyar mace da ta taso a gidan nan, in rinka ganin ta a kicin. Lalle lalle doka ce wannan na kafa. Kar kuma in kuskure in zo in ga wata yarinya tana kwance, uwarta tana wahala, ita tana kwance. Doka ne a gidana, ba zan bari ba. Kuna tare, sai dai in shirin makaranta zaki, amma ki zo kina kwance kina budurwa, uwarki tana wahala, ta mun ta miki, wallahi baki isa ba. Wani wankin yaro, wani wanke fashi da famfas ɗin yaro, na ce ɗora mata ta je ta fara yi tun yanzu. In bata mana waye za ta je ta yi wani ƙato. Goge-gogen falo, kujeru, ko da 'yan aiki a gida tare da su ake yi. Wani zai ce min bana son 'ya'yana ne, tarbiya ne nake musu. To wanda ta koya aka koya mata, in ta je gidan mijinta ba za ta ƙi yi ba. Sannan kuma an koya mata tausayin uwa. Amma za ki zo ki tarar da uwa da yara 'yan mata, budurwar yarinya, wai uwarta malaria ta kwantar da ita, wai mai gida ya zo wai ya kwana da yunwa. Me ya faru? Wai hajiya malaria take yi, ba ta da lafiya. To ina yarta budurwa tana kwance, mai gida ya zo ya kwana da yunwa. 'Yan mata da yawa gandan gandan ga sunan, sai riƙe manyan wayoyi na iska na banza, amma ba su yi abinci ba.